الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau mun shiga rana ta huɗu na azumin wannan shekarar ta 1445, shine 14 ga watan uku shekarar 2024 miladiya. In ba manta ba, muna cikin suratul Tauba, kuma jiya mun kai ƙarshen aya ta 27 a cikin wannan sura. Yau za mu tashi aya ta 28, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da 'amihim hadha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركين نجس فلا تقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
إنما المشركون
إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Allah maɗaukakin sarki a ayoyin da suka gabata ya ba mu labarin abin da ya faru a yaƙin Hunain, wanda daga lokacin da wannan yaƙi ya faru har zuwa yau muna karanta waɗannan ayoyi, kuma labari ya zo cikakke na abin da ya faru na tafsilin yadda aka yi wannan yaƙin. Ko malaman da suka yi rubutu akan tarihi na yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya halarta da kuma waɗanda ya aika wasu suka halarta shi bai je ba, duka sun kawo kissar yaƙin Hunain, wanda ba ku manta ba jiya na faɗi cewar an yi fathu Makka a cikin watan Ramadan ƙarshe-ƙarshensa, kuma annabi ya zauna a Makka har zuwa farkon watan Shawwal. Saboda haka wannan shirye-shirye na yadda za a tafi yaƙin Hunain ya kankama, wanda na ce muku waɗanda suka jagoranci Hawazin da Thaqif mutane ne guda biyu. Mutumin da ya jagoranci Hawazin shine Malik ibn Auf, wanda kuma ya jagoranci Thaqif shine Kinana ibn Abdiyalil. Waɗannan mutane guda biyu dukkansu suna daga cikin waɗanda suka nuna ƙiyayyarsu da gabarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya zo da shi. Kun ga a tarihi irin abin da Annabi ya gamu da shi na cutarwa a Ta'if lokacin da ya ji Maka ta yi zafi, yake tunanin in ya je Ɗa'ifa, in aka yi sa'a wasu manya daga cikin mazauna wannan yanki sun karɓi musulunci, to musulunci zai samu gata. Kuma daman musulunci yakan samu gata ta hanyar manyan mutane.
Shi sa ake son a jawo hankalin manyan mutane su shigo addini ko su fahimci addini ko su zo a yi tafiyar addini da su. Wannan ina sawa mabiyansu masu rigima za su rage rigima. Waɗanda kuma suke iya karɓar umarnin iyayen gidansu, sai kaga in iyayen gidansu sun karɓa, su ma sai su karɓa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya nuna mana yadda ake son mutum ya zama to ko da yaushe cikin shiri, ya tura wanda zai ɗauko masa labari, shine Abdullahi ibn Abi Hadrad wanda na faɗa jiya. Ya gaya masa yanayin shirye-shiryen waɗancan abokan gaban domin Annabi ya san shirin da zai yi. Kuma abokan gaba sun tattara mutum 4,000, shi kuma Annabi ya haɗa mutum 10,000 kamar yadda wasu ruwayoyin suka nuna. Wasu sun ce 11,000, wasu sun ce 12,000. Amma a cikin 12,000 nan mutum 2,000, ko a cikin 11,000 ko ma cikin 10,000, an tabbatar da cewa mutum 2,000 suna daga cikin maslamatul fatihi, waɗanda yake sababbin shiga addinin musulunci ne, wanda bayan fatahu Makka ta suka karɓa addinin musulunci. Annabi ya nemi Safwan ibn Umayya al-Jumahi ya karɓi aro na silke. Wasu ruwayoyin sun nuna guda 100 ya karɓa, wasu kuma sun nuna ya karɓi guda 400. Har lokacin da tunda mushriki ne a lokacin, amma Annabi ya karɓi taimakon kayan yaƙi a gurinsa. Aka ce babu laifi za a iya karɓar irin wannan aron ko taimako idan ya zama to ba zai taɓa addinin ba ko ba zai taɓa aƙida ba. Har yake cewa da shi, ƙwace za ka yi mun ko kuwa? Sai Annabi ya ce a'a, aro ne wanda mun dawo za mu mayar maka, kuma abin da ya lalace za mu biya ka. Sannan ya karɓi kuɗi a gurin Rabi'a al-Makhzumi, wanda an ce sun kai ko dai dinari 30,000 ko 40,000, wanda za a yi amfani da su wajen shirye-shiryen wannan yaƙin. An je yaƙi, an haɗu da musulmi wanda an samu jarrabawa, amma an ci jarrabawa. Jarrabawa farko shine wani mutum da ake cewa da shi Salama ibn Salama, shine ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, in dai yawa shi yake sawa a ci nasara, yau kam za mu ci nasara. Aka ce wannan maganar da ya faɗa ba cewa Annabi daɗi ba, domin an ce wa man nasru illa min indillah, kuma in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum fa man dhal ladhi yansurukum min ba'di. Duk yawan ku da ƙarfin ku da tanadin ku da shirin ku, in Allah bai taimake ku ba za ku samu taimako ba, kuma in Allah bai ba ku nasara ba ba za ku samu nasara ba. Annabi ya tabbatar da cewa nasara a gurin Allah take, ba yawan ku ba ne. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Sai Allah ya ce wallahu ma'as sabirin. To Annabi wannan abin da ya faɗa bai masa daɗi ba. Wannan kalmomin da ya faɗa sai suka sa aka samu jarrabawa. Haɗuwar farko da aka yi, akwai wani abu da Laraba suke cewa da shi halbushati. Ɗan mintunan da zaka bayar a tatso maka nonon akuya ka sha, minti nawa ne? In aka riƙe akuya aka ce bari a tatso maka ka sha, minti nawa za a yi? Aka ce to ko iya mintunan da za a yi na tatsan nonon akuya, musulmi ba su yi ba, suka rushe. Aka ranta a nakare, aka juya, aka gudu. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya dinga cewa ku dawo. Sannan yi wa Abbasu magana, shi ma yasa ya dawo. An ce ‘yan tsirarin mutane ne daga cikin sahabbai suka tsaya tare da Annabi. Daga ciki akwai Abu Sufyan. Kaga Abu Sufyan bai jima da musulunta ba, amma yana daga cikin waɗanda suka tsaya, domin an ce shi ne yake jan ragamar alfadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Abbas shi ma yana ɓangaren sa na hagu. Su waɗannan sun tsaya. Sannan an samu akalla mutane ko 200 ko 300 wanda suka tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ƙarshe da Annabi ya sa a kirawo ashabu Samura, ya ce a kirawo ashabu suratul Baqara, ya ce a kirawo ashabu bai'atir Ridwan. Aka ce irin juyowar da sahabbai suka yi, zaka rantse sun manta akwai mutuwa ko akwai rauni ko akwai tashin hankali. Haka suka dawo suka kewaye manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Allah yake cewa wa yawma hunainin iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an. Yawan bai muku amfani ba lokacin da kuke ganin kuna da yawan da za ku iya cin nasara. To dai an yi wannan yaƙin ƙarshe an ci nasara, musulmi sun samu galaba, suka tarwatsa waɗannan gungu na Larabawa waɗanda ba sa kan addinin musulunci. Kuma Allah ya kawo taimakon har mala'iku ma a wannan yaƙin, wanda waɗanda suka halarci yaƙin daga cikin waɗanda ba musulmi ba daga baya sun dinga tambayar mutanen da muka gani a cikin yaƙin na yanzu mun ga babu su. Suka ce ai ba mutane ba ne, mala'iku ne. Allah ya turo su suka zo suka taimaka wa manzon Allah. Amma akwai su da ake cewa da su aqlaniyun, waɗanda suke gwada labarukan da suka zo daga bakin annabi ko a cikin alkur'ani ko su maganganu na addini, sai su dinga gwada su da hankali. Suka ce to ya za a ce mala'iku har guda kaza sun zo wajen yaƙin yan sirarin mutane, wanda mala'ika ɗaya aka sa ije nutsar da gari, ya kifar da ƙasa, ya hura mata iska, ƙasar gaba ɗaya ta tashi daga aiki. To ya za a ce kuma sai an turo irin waɗannan mala'iku? Aka ce domin a nuna muku muhimmancin al'akhadhu bil asbab. Mala'iku aka turo, amma kuma sai aka rage musu ƙarfin su. Saboda kai ma in za ka yi abu ya kamata ka tsaya ka dage, kada ka zama daga cikin mutawakiluna. Akwai at-tawakkul, akwai at-tawakkul, akwai at-tawakkul. Shine mutum ya saki na dafe abin da ya kamata iya ce ba zai yi ba. Yanzu ba yadda za a kawo maka abinci lafiyayye ka kwanta kana addu'a kana jiran abincin ya taso ya shiga cikin bakinka. Sai ka ci. In ba za ka yi ɗiba da hannunka ba, ka sa koma ta kace ta dinga baka idan shagwaba ta yi maka yawa. Ko? To saboda haka duk wani abu wanda mutum yake so i samu ko i zama, ya kamata ya bi hanyar da ake samun wannan abu ko hanyar da ake bi a zama. To sai ka nemi taimakon Ubangiji, sai Allah ya taimake ka. To a ƙarshe bayan an gama yaƙi an tattara ganima, an samu ganima mai yawa, banda fursunonin yaƙi wanda ba a taɓa tara irinsu ba a irin wannan yaƙe-yaƙen da aka yi, da kuma ganima da aka samu. To akwai wasu daga cikin jagorori na Larabawa wanda shigarsu addinin musulunci abu ne wanda zai jawo hankalin wasu su masu biyo bayansu. Na ce muku Abu Sufyan yana daga cikin waɗanda suka halarci wannan yaƙin, kuma bai jima da musulunta ba. To annabi ya fifita shi wajen rabon ganima, ya ba shi fiye da abin da ya ba ma waɗanda aka jima tare da su, aka tawo da su tun daga Madina. Kamar Sahal ibn Amr, manzon Allah shi ma ya masa kyauta ta musamman. Ya ba wa Aqra'u ibn Habis kyauta mai yawa, wani a miƙa masa raƙumi 100, wani a ba shi 50, haka dai. Sai zamanto waɗanda ake ganin su ne ‘yan kusa-kusa ba yi musu wani abu ba, sai shaiɗan ya zo ya aikinsa. Ku duba zamanin manzon Allah, ko manzon Allah ina nan, kuma wanda suke kewaye da manzon Allah dukkaninsu sahabbai ne wanda Allah ya riga ya musu stamfi. To mu yanzu idan aka zo aka yi rabo, in aka samu kuskure, ai ya kamata a samu kuskuren dama, tunda muna da son zuciya, muna da son rai, muna da nuna ɓangaranci, muna da nuna sanayya. To sai aka samu irin wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita waɗancan. Sai wasu daga cikin mutanen Madina suka ce, oh, da ya tashi kuma zai yi kyauta, sai ya fifita waɗanda ba sha wahala da su ba. Mu ga ta kubban mu har yanzu jini ne yake ɗiga na gama yaƙi, amma mu ba ba aka ware wasu aka ba su. Sai labari ya kai wa annabi. Ya kai masa a matsayinsa na shugaba, sai ce duk wanda suke sun faɗi wannan magana a kira musu. Sannan duk wanda yake irinsu ne, ɗan cikinsu ne, ko bai faɗa ba shi ma a kira shi. Yasa aka tattara ansaru, gaba ɗayan ansaru da suka zo yaƙin nan su ya tattara da su da shugabanninsu. Ya ce da muhajiruna da ma waɗanda ba su ba kowa ya bar gurin. Wannan magana ta shafe shi ne shi da su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ya ma'ashar al-ansar, ma hadha alladhi balagani ankum? Mutanen Madina, wani labari ne ike isar min ne na abin da aka ce kun faɗa akan abin da na yi? Sai gaba ɗayansu suka ce, huwa alladhi balagha.
Wannan abin da ka ji shine abin da ya faru. An faɗa, amma an ce sun ba da hanzari, irin su Sa'ad sai suke cewa ya Rasulullah, irin su Sa'ad ibn Ubada ko Sa'ad ibn Mu'az suke cewa amma wannan maganganun da aka yi, waɗanda suka yi maganganun mutane ne waɗanda suke masu ƙarancin shekaru, ba da tije ne daga cikin ba suka faɗa. Watan ba wanda ya kamata a ce ba su yi wannan maganar ba, ba su ne suka yi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da kuka ce na fifita wasu, alam takunu dhullalan fahadakumullahu bi, ku da ai ba kan shiriya kuke ba, Allah ya shirye ku ta hanya ta. Wa kuntum adillatan fa'azzakumullahu bi, kuma da a kaskance kuke, Allah ya ɗaukaka ku ta hanya ta. Sai Annabi ya lissafo musu wa kuntum, wa kuntum kaza kuke, kuna kaza, kuna kaza, amma ta hanya ta duka Allah ya shirye ku. To wannan maganar da ta faɗa, ya faɗa, sai dukkaninsu jikinsu ya sanyi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai kuma ifaɗin maganganun da za su daɗaɗa musu rai. Wannan motar tana ɗauke mana hankali gaskiya. In ba tafiya zai ba sai ya rage abin da yake yi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da su, ya ku taron mutanen Madina, yanzu ba za ku gamsu a ce mutane su koma da awaki da tumaki da raƙuma da kuɗi zuwa garuruwansu, ko kuma ku koma da manzon Allah ba? Sai suka ce mun gamsu da wannan, mun yadda kowa ya tafi da duk abin da zai tafi da abin da ya samu, mu mu koma gida mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da kuka faɗa na amsar da kuka bani na gamsu, kuma na baku uzuri. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda kun so kuma kuna da amsar da za ku bani, sai ku ce akai ma koro ka akai ka zo Madina mu ko muka karɓe ka. Yace amma ba ku faɗa ba. Yace kai ma da kana cikin tsoro, da ka zo cikin mu sai ka aminta. Da baka da wanda za su taimake ka a cikin mutane, mu ne muka taimake ka. Annabi ya ta lissafowa, ita lissafowa, ita lissafowa, sai mutanen Madina suka fashe da kuka. Suka ce yanzu manzo Allah za mu yi gori? Annabi ya fi ƙarfin a yi masa gori. Shi ne yake da abin da zai mutane gori da shi. To shi ma bai yi gori ba ballanta namu. Sai yake cewa idan da za a raba hanya, mutanen Madina sinan ragowar mutane duka si wancan ɓangaren, ɓangaren mutanen Madina zambi. Sai ce kai kowa da kake gani a duniyar nan bawo ne, ku 'yan Madina ku ne kwanduwa. Haka i gaya musu, ice antum karshi wa aibati, ice al-ansaru a annasu ditharun wal ansaru shi'ar. Ice in ka saka riga ai akwai ta sama akwai ta ciki. Sai ce to na Madina su ne riga cikin, ragowar duk ta wajen ce. Annabi ya yabe su, ya faɗa abubuwa na alheri, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da 'yan Madina za su in sun kyautata ku karɓi kyautata wasu, idan sun munana ku yi musu afuwa, saboda matsayinsu a gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bayan wannan rabon ganima da aka yi, an je an yi wa Ta'ifa ƙawanya. Waɗannan an gama tarwatsa su Hawazin. To wanda suka taimaka wa Hawazin su ne mutanen Ta'if, su ne Thaqif, su ma an je an musu ƙawanya. Amma an yi ƙawanyar tsawon lokaci kuma ba a samu nasarar kaiwa inda suke ba, saboda Ta'ifa tana da hanya guda biyu. Akwai hanyar da ake bi sai ka hau dutse kamar hawan Mambila. In ka zo kafin ka fara hawa, in an nuna maka an ce can za ka hau, za ka ce anya kuwa. Amma haka ake kewayawa har a kai. In ka kai sama ka kallo ƙasa za ka ce wanda gangancin da ya sa ka je. Kuma tsakaninta za ku ga da Maka ya fice kilomita 80 ba. Amma da ka shiga Ɗa'ifa sai ka rantse a Ingila kake wajen sanyi. Nan Maka ana Shan wahalar zafi ana gumi, amma can sai ka rufa. To akwai wata hanyar ta hanyar hada, ita kuma ana hawowa, ita kuma bata kai tudun ta nan ba. To har yanzu wannan gari yana nan Ta'ifa, ina da gurare na tarihi wanda yawanci wanda suka je aikin hajji a yanzu da ake ba da damar in kana da biza kowace iri ce zaka iya zuwa. Yanzu mutane suna zuwa, za su je su tarar da gonar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ijin gina a bayan katangar gonar ko dangar gonar lokacin da aka yi masa rotse a Madina, aka jejjefe shi. Sanda aka turo wani bawa ya kawo masa inibi wanda ake cewa da shi Addas. Wannan dai abin da ya faru a tarihi da dai wasu abubuwa da akwai masallacin da ake danganta shi da Ibn Abbas, wanda sun ce daga baya Ibn Abbas ya tashi daga Makka ya koma Ta'ifa saboda Makka harami ce. So ya dan ga wanda yi nisa saboda matsayin harami, kada a samu dan tuntube a rubanya mutum laifinsa ko a rubanya masa alhakinsa. To bayan nan an zo an yi hisar na Ta'if, da lokacin ashhurul hurum suka shigo, an ce Shawwal ya kare, Zulqida ya shigo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tafi. Aka shirya aka je aka ɗauko umra daga wani guri da ake cewa da shi Ji'irana, wanda ita Ji'irana wala Allah gurin yana muhazati ne da miƙati. Asali ba a zuwa ɗauko umra, ka fito daga Maka ka je ka ɗauko umra a can. Amma idan tahowa kai zaka dawo Maka, in kana da buƙata zaka iya tsayawa a Ji'irana ka mai da ita matsayin miƙatinka, ka ɗauko harama daga can. To akwai abubuwa da yawa da suke cikin kissar abin da ya faru a cikin Hunain, wanda duk na tsatsallake su saboda yanayin lokaci ba za a iya kawo su duka ba, amma wanda suke da buƙatar ƙarin bayani za su iya karanta littattafan sira, tarihi na ghazawat, yaƙe-yaƙen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin sira. Littattafan sira kuma suna nan da yawa. Sannan kuma manya-manyan littattafan tafsiri sun kawo tafsirin abin da ya faru. Wani zaka ga ya kawo duka, wani ya ɗan daɗa ragewa, wani ya ƙara, wani ya kawo duk wani abu da ya faru sai da ya kawo a ciki. To amma akwai abubuwa kusan guda 15 wanda in ka karanta tarihin abin da ya faru a cikin wannan kissa za a iya ɗauka a matsayin darasi. To akwai waɗanda na ɗan cicciro mana wanda watakila za su yi mana amfani. Abu na farko, a wannan yaƙin Annabi ya ba da umarni ya ce ka a kashe yara, ka a kashe mata, ka a kashe tsofaffi. Kuma duk wani yaƙi da musulunci zai yi da duk wata rigima da za a yi, an hana a taɓa yara, a taɓa tsofaffi, a taɓa mata. Yaushe ne za a iya taɓa yaro ko tsoho ko mace? Lokacin da aka sun ɗau makami, su ma suna nufin su farwa mutane. A wannan lokacin za a iya tarassu domin a hana su yin abin da suke so su yi. Sannan abu na biyu, ya halatta ko da ana tsakiyar tsananin yaƙi, idan mutum ya yi laifi, in shugaba ya ga dama a wannan lokacin ya iya cewa a tsaye masa da hukunci. Amma sun ce sai dai in laifinka ka yi ɗaya, ka ƙara yi, ka ƙara yi, to sai a tsayar maka da hukunci. Kamar yadda a wannan lokacin da ake ta rigimar an samu wani wanda ya sha giya. To shine Annabi ya sanya aka yi masa haddi na shan giya. Kuma sun kusan haddin shan giya, abin da yake a rubuce ane mutane bulala 80 ne. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai cewa ake a rufe ka da duka. Mutum ya sha giya sai a daddake shi, mai duka da hannu, mai tallayewa, mai duka da kafa, mai duka da takalmi, mai tunkuɗe ka, haka za a yi maka kawai. Tunda so ake, ba so ake ka mutu ba, so ake a yi maka wulakancin da zaka ji bai kamata ka ƙara shan giya ba. To daga baya ne, saboda duk wanda ya sha giya ina mutane sharri. In ya sha giya sai ya kalle ka, sai ya faɗi abin da ba haka kake ba, ice haka kake. Kun ga ya koma ƙazafi. To shine sai aka yi kiyasin wanda ya sha giya da wanda ya yi wa wani ƙazafi, sai ake cewa a yi masa bulala a 80. Sannan daga cikin abin da aka koya a wannan yaƙin ko wajen shirye-shiryen yaƙin shine inda ɗan daudu a hana shi shiga gidan mutane, sai dai in kanwarsa ce koyarsa ko babarsa, waɗanda babu aure a tsakaninsu. Amma dan a ce da shi ai ɗan daudu ne, abokin mata ne, kakka yadda ya shigo gidanka. An samu wani ɗan daudu Wanda ana ganin kamar ma shi ya zama mata, ba shi da wata buƙata ga mace. Ana shirin tafiya sai aka ji yana bayani yana cewa ai in aka je yaƙin nan, duk wanda Allah ya sa cikin fursunonin yaƙi mata da za a samu, in dai ka dace da wata da ake cewa da ita Badiya bintu Ghailan al-Thaqafi, ai ka more. Domin in ta fuskanto tana fuskanto mutane da abu huɗu ne, in za juya baya kuma tana juya akan abu huɗu. Sai aka gaya annabi, sai ce ah, shi ya san mata, a gaya masa kada ya ƙara shiga inda mata suke. To a nan aka samu wannan hukuncin, aka ce an samu ɗan dauda hana shi shiga inda mata suke. Kamar yanzu ga 'yan daudin zamani waɗanda ba 'yan uwansu ba su ne ƙawayensu. To shi ne, saboda gudun fitina, musulunci duk wani abu wanda zai iya jawo fitina, wacce ko za a zubar da jini, ko za a zubar da mutunci, ko za a lalata dukiya, yakan yi ƙoƙarin ya taka wannan fitinar birki. To bayan nan akwai abu na huɗu, shine babu laifi shugaba iwaru wasu mutane ya musu wata kyauta ta musamman saboda wata manufa, musamman manufar a jawo hankalinka domin ka zo a yi tafiya tare da kai. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Abu Sufyan, ya ba wa Al-Aqra ibn Habis, ya ba wa Sahal ibn Amr, ba dan sun fara gowar sahabbai ba. Da wannan yana nuna ko a yanzu ma gwamnan gari zai iya ware wasu mutane in musu wata kyauta ta musamman. Eh, cewa ne da mun yi artabu da su lokacin da ana neman takara ko ana neman kujera, to amma yanzu mun kada su. To ina son waɗancan mutanen duk su dawo a daina rigima, ‘yan baka su rufe bakinsu, kowa ishuru a ci gaba da gwamnati, in ya so in an ƙara dawowa kuma a sake gwamzawa. Allah ba mai rabo sa'a. To babu laifi irin waɗannan mutanen a kira wasu, gwamna ya gana da su ya ce to kai ga wannan, a yi musu shaƙe. Babu laifi. So ba za a ce ya yi laifi ba, domin shugaba ina da ikon ya ɗauki dukiyar gwamnati ya yi amfani da ita domin abin da zai sa gwamnatin ta yi inganci. In gwamnatin rigingimu ya mata yawa ba ta iya yin abin da ya kamata. Ana son a samu bi haifu yastatibbul amr, komai ya zauna daidai. To shi ma wannan an ɗauke shi a nan. Sannan kamar yadda na faɗa, annabi ya ɗauko umra da kai Irana. Kaga ba daga Maka ike ba, yana wajen Maka ya ɗauka daga Irana ya shigo Maka. Shi yasa wasu suke cewa irin umrar da mutane suke yi, mutum ya fita daga Maka ije wani guri ya ɗauko umra, suke cewa ba haka aka so ba. Ana son ka ɗan yi tafiya mai nisa. In san mu yanzu ana ɗauko umra daga Masjidu Aisha, sai mutum ya je ya ɗauko ya dawo. To in so samu ne ka fice Masjidu Aisha, ka ɗan yi doguwar tafiya, ko ka tafi Jidda ko ka tafi Madina, sai ka je ka ɗauko. Amma dai ita ma wannan na ga daga cikin malamai sun yi fatawa akan cewar mutum ya ɗauko umra daga Masjid Aisha ya zo ita yi, saboda ai annabi ya sa Abdurrahman ya raka na Aisha ta ɗauko umra. Wanda suke ganin ba za a yi ba sun ce ai wannan umrar da na Aisha ta ɗauko ai ita ramuwa ta yi, za a koma ko ya yi haji da umra ita ko za ta yi aikin haji. Ta ce a'a, ita ma tana son ta samu aikin haji da umra. Shine annabi ya ce a raka ta. To sannan abu na shida, halaccin a nemi aro na kayan amfani a cutuwa. Mutanen bayar bayan ba musulmi ba ne, ai suna da masu cewa za su bayar ba. Sai suka ce to ƙwace za a yi mana koko ne. Wato sun san za a iya karɓa da ƙarfi ɗin, amma annabi sai ya ce a'a ba ƙwace ba ne. Wasu ma sun ce shi Safwan sai ce zan ba da aron na iya abin da ka nema, kuma zan ƙara da wasu kayayyakin yaƙin ma. Sannan ina neman izini zan je kallo. Amma ba yaƙi zai ba, zai je kallo saboda ya san wasu mutane ne masu wuyar sha'ani wanda kuma suna da ƙarfi da tanadi, ya wannan yaƙin zai ƙare. Annabi ya ce to in baka dama ka zo kai kallo. Ita samu guri can ya je ya hau sama ina kallon abin da zai faru. Bayan an gama aka raba, aka maida mar da abin da i bayar, sannan kuma aka yi masa ‘yan kyaututtuka. Sannan daga cikin abin da za a koya shine ko da kuna rigima da mutane ba laifi ba ne kai musu addu'a ta Allah ya shirye su. Waɗannan mutanen ana rigima da su musamman Thaqif, amma annabi yake cewa Allah ka shirye su, saboda in suka shigo addinin musulunci za su taimakawa addinin musulunci. Yanzu su waɗannan mutanen Thaqif Lokacin da suka shiga addinin musulunci sun ba addinin musulunci gudunmawa, musamman wajen yaƙe-yaƙe da aka yi na futuhat, sun ba da gudunmawa. Daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa 'yan wannan ƙabilar, akwai mutumin nan da aka yi masa shaida da zalunci da mugunta, amma kuma ya taimaki addini, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Kun ga abubuwan da an ce guraren da musulmi ba su taɓa tsammanin za su kai addinin musulunci ba, gurin da in ka ɗaga kai kana son ka kallo ƙarshen dutse sai hularka ta faɗi, shine duk ya kai addinin musulunci ne. Duk yankunan irin su Gardis da ake faɗa a can cikin ɓangarorin Rasha ko cikin lungunan Afghanistan, da a zamanin su aka kai addinin musulunci. To kaga sun taimakawa addinin musulunci. Saboda haka babu laifi ka yi wa abokin rigiman ka addu'a, ka ce Allah ya shirye shi don ku shirya a ci gaba da zaman lafiya. Sannan akwai halaccin a iya zuwa yaƙi da mata, ba don su yaƙi ba, ana zuwa ne da su domin su hidimta wa mayaka wajen abinci ko wajen ba da magani da sauran dai ayyukan da mata za su iya yi a wajen yaƙi. Sannan daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan yaƙin na darasi wanda zai mana amfani, duk wani guri wanda yake guri ne wanda ake aikata sharri ko ake shirka, ake yin sabo, to in shugaba ya samu dama ya kamata ya share gurin, kare mashi. Wani gidan giya ne, a rufe gidan giyar, a kwashe giyar, a san yadda za a yi da gurin, a mai da shi ko masallaci ko islamiyya, ko a mai da shi ɗakin shan magani ko na makamancin wannan. Akwai wani katon gunki da ake cewa da shi Zulkafaini. Annabi ya tura Abu Musa al-Ash'ari ya ce in ka je Zulkafaini ɗin nan ka rugurguje gurin kuma ka ƙone gurin. To ya halatta shi kuma ana yin haka ne, an ce idan kuna da ƙarfin da za ku yi haka. Amma fa ba ni ne zan yi ba, ba kai ba. Dan kada a ce akwai wani guri da ake yin ba daidai ba, ka ga limamin unguwar an yi sallar asham ya hura lasifika ce ku biyo ni. In kai haka fitina za ka jawo. Ba abin da za ka iya gyarawa. Wanda zai iya irin wannan ya ce a kawar da kaza, a rushe kaza, a ɗauke kaza, a share kaza, gwamnati, ba ɗaiɗaikun mutane ba. To wannan shi ma ina daga cikin abin da malamai suka ce duka za a iya ɗauka a cikin wannan yaƙi, wanda yaƙi ne wanda ya zama abubuwa na ban mamaki na tarihi wanda musulmi suke karantawa ko da yaushe. Za ka gano matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta inda za a gano cewa lallai Allah ina taimakon bayinsa. To bayan wannan sai Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa ne. Ita najasa ɗin nan iri biyu ce. Akwai najasar da ake nufin najasatul dhunub, zunubi ne ya jawo najasa. Wannan ya shiga cikin najasatul itiqad ko najasatul qalbi, ya zama to zuciyar mutum babu imani a cikinta, duk kwalliyarsa, duk adansa, duk tsaftarsa, sunansa najasa, shi kazanta ne saboda ba shi da imani. Sannan kuma akwai najasa ta ain, wato najasa kenan iri biyu ce, akwai hissiya, akwai ma'anawiya. Akwai najasa wacce za a iya gani a wanke a kawar da ita, akwai najasa da kuma ba za a iya gani ba, ita ce ake cewa da ita ma'anawiya, wacce ake gani ita ake cewa da ita ma'anawiya, wacce kuma ake iya gani ita ake cewa da ita hissiya. To Allah ya ce duk wani mushriki najasa ne, fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Daga wannan shekarar kada wani mushriki ya ƙara zuwa aikin haji. Tunda da suna zuwa a cuɗanya da su, suna kiran gumakansu, musulmi suna kiran Allah shi kadai. Aka ce daga wannan shekarar an hana kada wani mushriki ya ƙara zuwa aikin haji ko kuma ya ce zai je shiga ɗakin Allah. To a nan ne wasu daga cikin malamai suke cewa da aka ce mushrikai kar su zo aikin haji, wannan ita ce fassarar da ya kamata a yi wannan ayar, ko za a iya ɗaukar cewa duk mushriki kada ya kusanci kowane irin masallaci, tunda cewa aka yi fala yaqrabul masjidal haram, ana nufin masallaci mai alfarma shi kadai ne kafirai ba za su je ba, ko ko ragowar irin masallatanmu na garin da ba a Maka ike ba mushrikai za su iya zuwa. To wannan dai mas'ala ce wacce ita ma malamai sun tattauna a kanta. Idan mun ɗauka cewar najasar kafiri najasa ce hissiya, to ba zai shiga masallaci ba kowane iri ne, saboda ai kafiri yana wankan janaba, In ma yayi wankan janaba bai yi ba, tunda ba a yin wankan janaba sai da niyya. To shi ko bai niyya ba, bai ma san meye wannan wankan ba. To sai aka ce in ka ɗauke shi a wannan to ba zai shiga ba. In kuma ka ɗauke shi a najasa ma'anawiya, to inda dalili zai iya shiga. Wannan ya faru a kissar Sumama, wanda aka kamo shi aka ɗaure shi. Annabi ya ce a je a ɗaure shi a cikin masallaci, a jikin dirka al'amudin masallaci aka ɗaure shi. Duk sanda annabi ya zo sallah sai ya zo ya tsaya gurinsa ya ce Sumama yaya? Sai annabi ya fice. Kuma duk sanda annabi ya zo tsaya kansa sai ya ce in ka ƙyale ni ka ƙyale ɗan dangi, zan yi ramuwa. Watan an min abin kirki ni ma zan yi abin kirki. In kuma ka kashe ni ka taɓa wanda in an taɓa shi ba za a haƙura ba. Sai annabi ya tafiyarsa. Aka ce an zaunar da shi mushriki ne amma an ɗaure shi a masallaci. Wanda suka ce a'a ai ko mushriki ne da aka ɗaure shi a masallaci lalura ce, tunda ai ba su da kurkuku. A zamanin nan ba kurkuku, gidan wa za a kai shi a ɗaure shi? To sai a kawo shi masallaci a je shi, aka ce lalura ce. Kuma wasu suka ce a'a ba ma lalura ba ce, an kawo shi ne domin a nemi kyakkyawan zaton zai fahimci addinin musulunci. In ya zo ya ga yadda musulmi suke sallah, ya ga yadda suke mu'amala, wannan zai sa zuciyarsa ta yi taushi ya shiga addinin musulunci. Kuma a nan gurin akwai wani fiqhu da ake ɗauka. Watan duk inda musulmi suka zama suna taruwa, ya kamata su ba da misali a wajen mu'amalarsu, wanda ba su ba sha'awarsu. Kaga yanzu nan an ajiye shi a masallaci ne domin ya ga abin da musulmi suke yi, ya yi sha'awa, wanda kuma a ƙarshe ya musulunta. Kwance shi aka yi da niyyar ko zai je yi wani abu, maimakon ya gudu kawai sai yi wanka ya dawo, ya ce ya musulunta. To shi ma a nan gurin malamai suna magana akan shin in mutum ya shiga addinin musulunci za a sa shi ya wanka ko ba za a sa shi ya wanka ba. Kuma za a sa shi ya wanka kafin ya shiga musuluncin. In ya ba da labari ya ce ina son ya shiga addinin musulunci, sai ka ce to kafin ka zo inda za mu baka musulunci ka je ka yi wanka, ko kuma sai ya shiga musulunci din sannan yi wanka. Kamar kissar Abu Huraira da ya zo ya ce da annabi, ya ce ka yi min addu'a Allah ya sa babata ta musulunta. Shi ne annabi masa addu'a ya ce Allah ya sa duk wani mummuni ya je yana son ka, sannan kuma Allah ya sa babanka ta musulunta. Yana koma gida sai ya tarar da ya sallama gida, ta ce tsaya kaka shigo, tsaya tsaya ina zuwa. Sai ji wanka take yi, da ta gama ta ce shigo, yana shigowa sai ta kalmar shahada. To kaga ta yi wanka kafin ta shiga addinin musulunci. To saboda haka dai malaman fiqh sun ce mustahabbi ne wanda ya shiga addinin musulunci yayi wanka. Wannan wankan wani iri ne? Suna cewa da shi al-ghuslu li dukhulil islam, wankan shiga addinin musulunci. Kenan ba wankan janaba ba. To da dai sauran bayanan da malamai suke yi cewa daga wannan shekarar an haramta wani mushriki ya zo aikin haji. Wa in khiftum ailatan, ku mutanen Maka wanda kuke musulmi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya ba wannan umarnin cewa ku hana duk wani mushriki zuwa aikin haji. Allah ya ce in kuna jin tsoron talauci sakamakon daina zuwan mushrikai, domin duk lokacin da kace baƙi su daina zuwa gari, to za a samu matsala wajen harkar bunƙasar tattalin arziki. Domin baƙi su shigo su fita shine yake sa a samu bunƙasar tattalin arziki. Yanzu wannan kasuwar taku, in kuka ce duk wanda ba ɗan Kano ba ya daina sara kaya a ciki, me zai faru? An samu matsala, saboda kayan da ake loda a fita da su ya fi kayan da ake loda a shiga da su, wanda ake shiga da su cikin gari da suwaye. To saboda haka baƙi alheri ne in dai sun zo da alheri. Baƙo kan zama sharri in bai zo da alheri ba. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki cewa in kuna jin tsoron talauci saboda waɗannan kafiran in sun daina zuwa aikin haji suna zuwa da kayan kasuwanci, za a samu matsala. Kuma Abdullahi dan Abbas, kamar yadda zo a cikin tafsirin Tabari, ya ce lokacin da 'yan kasuwar Bakar ibn Wa'il da wasunsu daga cikin mushrikai suka ji an karanta wannan ayar, an yi shela, an ce ka a ƙara zuwa, sai suka ce lallai mutanen Makka za su shiga uku, za su gamu da matsala, abinci zai karanci, kayan masarufi zai karanci, kuma wallahi sai mun tara hanya, duk wani ɗan kasuwa da zai zo maka tunda kun hana zuwa aikin haji sai mun hana shi, in ya to za mu ce yi can, sai da shigo da shi ta barauniyar hanya. To wannan sai ya sa musulmi daga cikin mutanen Makka sai suka ji abu ya yi musu nauyi, kuma shaidan ma ya dinga sakawa a cikin zukatan wasu daga cikin musulmi, aka yi ta jin babu daɗi.
Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, ya ce in kuna jin tsoron talauci ne, fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi. To da sannan Allah zai wadata ku daga falalarsa. To wannan insha'a in ya ga dama kenan, Allah ya bayar ko ya hana, wannan ganin damarsa ne. Domin Allah ba a tirsasa masa, ba a cewa da shi sai kayi, ba a cewa da shi kada yi, kawai ina yin abin da ya ga dama ne. Akwai wani ka'ida da suke kawowa, shine ta'alluqul qalbi bil asbab. Shin ya halatta mutum ya allaka, ya rataye zuciyarsa da sababi? Ya ce kullun zan fita kasuwa saboda na san na fitan Allah da zan samu. Wannan aka ce ja'izi ne, ba laifi ba ne. Amma ba a allaka zuciya da wani Allah a wajen bayarwa. Amma ba laifi sababi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Jami'ut Tirmidhi, a cikin Kitabu Zuhud, babin tawakkali, ya ce law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Yace da kun dogara ga Allah dogaro na gaskiya, to da Allah sai ya dinga azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Tsuntsu zai tashi ba komai a malolansa, sai i yamma ko i gabas, in rana ta faɗi sai dawo shi ƙasa ya cika ta da ƙwaya. To a nan gurin ya nuna tsuntsu baya nema, fitowa yake da safe sai ya tafi. To dogaranka ga Allah shine ka fita. Ka dogara ga Allah ka fita, sai kuma ka ce Allah ga mun fito, mu bayan ka ne kuma so muke ka ba mu. To in ya baka ka gode, in bai baka ba ka ce ka gode, don bai manta da kai ba, yana sane da kai, akwai wata hikima. Sai Allah ya ce inna Allah alimun, hakika Allah masani ne, babu abin da bai sani na bayansa ba, na bayinsa, kuma hakim mai hikima ne. Sai Ubangiji ta'ala ya ce qatilul ladina la yu'minuna billah, ku yaƙi waɗanda ba sa yin imani da Allah, wala bil yawmil akhir, ko ba sa yin imani da ranar lahira, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba kuma sa haramta abin da manzon Allah ya haramta, wala yadinuna dinal haqq, sannan kuma ba sa bin Allah da addinin gaskiya. Addin yana zuwa da ma'anar addini, yana zuwa da ma'anar da'a. To amma addini a nan gurin yana nufin da'a, watan ba sa bin Allah da addinin gaskiya, suna bin son zuciya. So suna cikin malamai sun ce wannan aya tana magana ne akan ahlul kitab. Allah ya yi umarni da a yaƙi ahlul kitab, kamar yadda aka ce a yaƙi mushrikai, su ma ahlul kitab ya halatta a yaƙe su. Shi sa ya ce minal ladina utul kitab, daga cikin waɗanda aka ba wa littafi, hatta yu'tul jizyata, har sai sun ba da jizya, ayyadin wa hum sagirun, su miƙa kuma suna wulaƙantattu, suna ƙasƙantattu. To ita jizya ɗin nan da aka ce a bayar, ana ba da ita ne muƙabilin a baka kai kafirci, tunda ana karɓar ta ne daga wajen wanda ba musulmi ba, kuma duk wanda ba musulmi ba in yana ba da jizya sai a ce shi kenan an ƙyale shi. Aka ce ba ana ba da ita ba ne muƙabilin kafir daina zama a kafirci, a ana ba da ita ne muƙabilin an baka dama ka zauna a cikin musulmi. Abu na biyu kuma a nuna maka tunda baka shiga addinin musulunci ba, baka da daraja, baka da kima. Da kana da kima ba za a karɓi jizya daga gurinka ba. Ita jizya shine wani kuɗi da ake sa wanda ba musulmi ba, wanda bai shiga addinin musulunci ba, wanda zai dinga bayarwa duk shekara. Malamai sun yi magana akan adadin abin da za a iya sawa. Wasu ce a bawa shugaba dama shi zai yanke abin da ya kamata a bayar. Amma dai an samu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tura Mu'az Yaman, ya ce a karɓi dinare ɗaya a hannun kowane mutum. In dai mutum baligi ne, ɗa ne, to za a karɓi dinare ɗaya a hannunsa. Ita kuma jizya ana karɓar ta daga hannun duk wanda ba musulmi ba. Wanda kawai ba a karɓar jizya a hannunsa shine musulmin da ya yarda. Shi wannan kaga hukuncinsa na daban ne. Saboda haka waɗanda ba musulmi ba su ana karɓar jizya daga gurinsu. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce har sai sun ba da jizya suna kaskantattu. Akwai musulunci, akwai nasaranci, akwai yahudanci, akwai sabi'anci, akwai samiranci, sannan kuma akwai mushrikai.
Wannan duk mutane ne wanda suke suna bin addinai daban-daban. Akwai kuma majusawa wanda ce su ma ba su da addini. Wani ce shi bori yake, wani ce tsafi yake yi, wani ce baya komai, kawai shi ne gashi nan ya noma, ya kiwo, ya ci abinci, ya mutu, ba abin da yake a duniya. To an ce duk waɗannan ya halatta za a iya karɓar jizya a gurinsu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karɓi jizya daga wajen majusu Hajar. Hajar a yanzu ko a wancan lokacin ita ake cewa da ita Bahrain. Ai kun san wata ƙasa daga cikin ƙasashen Gulf ana cewa da ita Bahrain. To wannan mutanen ƙasar a wannan lokacin su ake cewa da su majusu Hajar. Akwai waɗannan majusa a cikin su, kuma Larabawa ne. Akwai waɗanda kuma daga suka musulunta suna daga cikin mutanen da suke kawo zakka mai yawa a zamanin manzon Allah, saboda ko a wancan lokacin suna da arzikin dabbobi, suna da arziki sosai, suna kawo jizya. Shi yasa lokacin Sayyidina Umar yace ni ban san ya zan yi da majusawa ba, domin nassin Qur'ani ba akan su yi magana ba na cewar a bada jizya. Sai Abdurrahman ibn Auf yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sunnu bihim sunnata ahlil kitab, ku yi musu yadda kuka yi wa ahlul kitab, sai dai bambancin su da ahlul kitab ba za ku auri matan su ba, sannan kuma ba za ku ci yankan su ba. Kun ga ahlul kitab ana auren matan su, musulmi zai iya auren ba Yahudiya ko ba Nasariya, sannan kuma zai iya cin yankan ba Yahude, zai iya cin yankan ba Nasare. Sai Ubangiji ta'ala yace wa qalat al yahud.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Ba da lada.
Wa qalat al yahud Uzair ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalat an nasara al masih ibn Maryam. Su kuma Nasara suka ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne, watan dan Allah ne. Kun ga nan zamu fahimci cewar Yahudawa su ne ake cewa da su musanniya, su kuma Nasara ana cewa da su musallisa. Musanniya a gurin Yahudawa Allah biyu ne, Uzairu Allah ne, sannan Allah ma Allah ne. Tunda ai in ka ce ɗan sarki ai sarki ne, ko ba haka bane? Ɗan alhaji shi ma alhaji ne, ɗan malam ba ba malam ba, sai yayi karatu. Amma ɗan alhaji kaga ko ya je kasuwa ko kada ya je kasuwa, kuɗi dai da rabansa a ciki, ko sai dai an mugunta. Haka na ɗan sarki. To wannan shine. Saboda haka su Yahudu abin da yasa suka ce da Uzairu ɗan Allah, akwai fitintunu da suka faru a lokacin Yahudawa. An ce an yi yaƙe-yaƙe wanda an cutar da su, an kakkashe su, kamar lokacin Buktanassar, wanda aka yi ta kashe su, manyansu da yaransu, malamansu da jahilansu, kuma ana ta neman littattafansu a ƙona.
Kuma tunda annabin baya nan an kokkona littattafan, shikenan addinin ya bata. Sabanin addinin musulunci, yanzu duk wanda za duk qur'anin duniyar nan in ka ƙone su, akwai Allah wanda zai sake rubuta su. Saboda shi Allah ya alƙawarin tsare addinin, saboda shi ne addinin ƙarshe, kuma Allah ya tsare littafin. Saboda haka amma su littafin su da ka kashe wanda suka iya littafin ko ka ƙona littattafan, shikenan an rasa. Sai suka je suka binne Attaura, kwafin da suke jin shine na gaskiya sosai, sai suka je suka binne shi. Bayan an gama fitintunu, sun kare fitintunu, kawai sai Allah ya tashi wani sunansa Uzairu. Shi ko ba annabi ba ne, ba ma dan kowa ba ne. Kawai ikon Allah sai Allah ya masa wata baiwa, sai ya haddace Attaura. An zo ana ta neman, to yanzu ina za a samu littafin nan, an binne shi, ina aka ɓoye, ina za mu tono shi? Kawai sai ce ku zauna ku samo takardu. Kawai ya musu shifta, sai da ya rubuce. Ina gani suka ce, a kai, wannan dan Allah ne, wannan zancen Allah mai yawan gaske babu wanda zai iya riƙe shi ba dan Allah ba. Kuma aka yi sa'a aka gano waccan wacce aka binne din, da aka gwada da wacce shifta aka rubuta, sai aka ba bambanci. To shine sai suka ce da shi ai dan Allah ne. Wasu daga cikin malamai sun ce wannan aqidan na cewar Uzairu dan Allah ne ba duka Yahudawa ne suke da ita ba. Wasu ma suna ganin masu wannan aqida kusan sun kare. Amma dai Allah maɗaukin sarki ya faɗa a wancan lokacin Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, kamar yadda Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Shi ko me yasa suka ce ɗan Allah ne? Ya zo uwa ce ta ɗauki cikinsa, amma ba miji kuma babu sifa'i, ba lalata aka yi aka samu cikin ba, haka kawai aka ganta da ciki. Kuma duk hanyar da za a ba a gano cewa akwai wani abu da ta yi wanda ya sa ta samu cikin babu. Sai suka ce to babansa Allah ne. To ita ma babar tasa da ta yi wannan bajintar, tunda ta haifi ɗan Allah, ita ma ta zama Allah, ko ba haka ba ne? Saboda haka sai zama Allah guda uku ne a gurinsu. Allah Allah, Maryam Allah, ɗanta shi ma Allah ne, sai zama to Allah guda uku ne. Allah ya tsare mu. Amin. Wannan ita ake cewa da ita aqidatu tathlith. Zalika qauluhum bi afwahihim. Allah ya ce wannan maganar magana ce wacce suka faɗe ta da fatan baki, ba haka take ba. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, kuma suna kwaikwaya ne, suna kamanceceniya da faɗin waɗanda suka kafirta kafin su. Domin an samu daga cikin mashirkan Larabawa wanda suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne, kuma a ‘ya'yan Allah ma mata suka zaɓa wa Allah. To aka ce sun kwaikwayi wasu a wannan aƙidar tasu. Qatalahumullah, Allah ya la'ance su. Watan tsinuwar Allah ta tabbata ga duk wanda ya danganta wa Allah ɗa. Domin shi Allah ya ce da annabi ya gaya wa duniya, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saboda haka duk wanda izo i canja wannan aƙidar ya kawo wata, Allah ya tsine masa albarka. Shine ma'anar qatalahumullah. Watan nan an riga an yi hukuncin tuntuni. Akwai kuma wata ƙira'a, duk da ƙira'a ce tafsiriya, qatalahumullah. Watan wancan ana ba da labari Allah ya riga ya tsine musu. Wannan kuma kamar ana cewa duk wanda ya ce haka, Allah muna roƙonka ka la'ance shi. Anna yufakun, ya ake juyar da su ne? Ga inda daidai take ana ƙara juyar da hankalinsu suna koma inda ba daidai ba. Ittakhadhu ahbarahum. Ga maganar sun danganta wa Allah ɗa, sannan kuma sun riƙi malamansu wa ruhbanahum, da manya-manyan masu bauta daga cikin su, arbaban min dunillah, sun mai da su kishiyoyi kuma bayan Allah, wata sun mai da su su ma Allah. Kaga abu biyu suka kenan, sun danganta wa Allah ɗa, sannan kuma sun danganta wa Allah abokin tarayya. Dukkanin waɗannan miyagun ayyuka ne. Wal masiha bana Maryam, sannan sun riƙe Annabi Isa ɗan Maryam a matsayin kishiya ga Allah. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan. Gashi kuma ba a umarce su ba face su bautawa abin bauta guda ɗaya, shine Allah. Akwai kalmomi guda biyu, ahbar ko da kuma ruhban. Ahbar jam'i ne na hibru ko habru. Ana cewa hibrul umma, ana cewa habrul umma, kamar yadda ake gaya Abdullahi dan Abbas. Akwai hibru, akwai habru. Amma hibru din an ce yafi zama fasihin larabci, yafi zama afsa. Ana nufin malami.
Manya-manyan malamansu, Yahuda sun mai da malamansu ababen kishiyoyin Allah. Su kuma Kiristoci suka ɗauki masu bauta daga cikinsu duk da jahilcinsu a matsayin kishiyoyin Allah. La ilaha illa, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Subhana, tsarki ya tabbata gare shi, amma yushrikun, gabaran abin da suke haɗa shi da shi. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna nufin su bice hasken Allah, wato shine addinin Allah. Musulunci ne ba sa son a gane, bi afwahihim, da fatan bakin su. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma Nura, kuma Allah yaki sai ya cika hasken sa. Walau karihal kafirun, ko da kafirai ba su yadda ba. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine ya aiko manzansa da shari'a, shine alqur'ani, wa dinil haqq, da addini na gaskiya, addinin musulunci, li yuzhirahu ala ad-din kulli, domin ya rinjayar da addinin musulunci akan addinai dukkaninsu. Wannan fasara ta ɗaya kenan. Li yuzhirahu ala ad-din kullihi, domin ya sanar ya kuma fahimtar ya ganar da manzon Allah duk wani abu wanda ya shafi addini, domin ya mutane wannan bayanin. Walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba su yadda ba ko kuma ba sa so. Akwai sauran bayanai a wannan abin da muka karanta, sai mu bari sai.